Idan rana ta fito, watan tafin hannu baya kare ta. Kullum muna gaya muku, in dai harkar tsaro ce, Ribadu da Matawalle ba su da haƙƙi a kai, domin ba su suke fita ba. Amma duk da haka Matawalle babu dare ba rana, yanzu ma baya ƙasar. Ina ƙoƙarin kamar inda ije kwanaki Jordan domin a samo kayan faɗa na sojoji domin a zo a ƙarar da waɗannan 'yan kidnappers. Amma masu sharri suna yi, suna cewa wane ne wane ne, bayan wannan ikafa ƙungiyoyin waɗannan 'yan kidnappers ɗin, an san shi ba ba a san shi ba. Kuma ina amfani da wannan dan yana sace dukiyar ƙasa ta Zamfara ta gwal. An san shi ba ba a san shi ba. Amma sai a zo a ringa raɓe-raɓe saboda munafunci, ana cewa ai minista Matawalle, minista Matawalle me yayi? Shi minista ne. Idan an zauna a majalisa, iyakaci idan an kawo shawara ya za a yi, za a fitar da kuɗi kaza, za a fitar da kuɗi kaza, su sa hannu, shugaban ƙasa ya fitar da kuɗi. Sayan makamai ba na minista, ba na mai girma Matawalle ba ne. Ko da idan kaga ya je waje wajen maganar makamai, ina zuwa ya yi sulhu ne ko kuma ya yi masalaha akan cewa ya share hanya ta inda gwamnatin tarayya za ta sayi makami a wata ƙasa. Amma ba aikinsa ba ne. Aikinsa shi ya tabbatar da gaskiya da adalci, kuma yana tabbatar da gaskiya da adalci. Na yi muku ta mahaukaci, duk Zamfara babu wani mutanen Zamfara suke so yanzu irin Matawallen Maradun. Babu waɗanda mutanen Zamfara suke ƙauna irin Matawallen Maradun. Babu wannan mutanen Zamfara suke oyoyo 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 idan ya zo Zamfara irin Matawallen Maradun. Don haka farin jininsa da ɗaukakarsa, kuna masa hassada, Allah ina daɗa ɗaukaka shi, ba inda za ku iya da shi. Kuma shine jagoran siyasa ta Zamfara, domin ya riga kowanne mutum yin siyasa. Ya riga Yariman Bakura, ya riga ka kai Abdulaziz Yari. Abdulaziz Yari karewa ma, saboda za ka san zuciyarsa tana da kyau, shi ya ɗauke ka kai ka wajen Yariman Bakura, ice a baka takarar gwamna. Ka san ku ina ƙaunar ka, da baya ƙaunar ka ba zai wannan ba. Amma sai a zo ana wane ne wane ne, ka zo kana raba mutanen Zamfara shinkafa. Ba mutanen Zamfara ba shinkafa suke so ba. Ka fito da kuɗin da ka samu a gwal ɗin Zamfara, ka zo ka taimaki 'yan Zamfara da zaman lafiya. Wa inda Matawalle yake yi, kai kuma gwamna Dauda Dare, dole ne ku fito ku ba Matawalle haɗin kai. Ya girme ku a siyasa, ya girme ku a shekaru, sannan kuma ga al'ummar Zamfara shi suke so, babu wanda suke so sai shi. Don haka kuma Nuhu Ribadu ina nan ina ci gaba da aiki ba dare ba rana wajen samun maslaha da cewa a yi ƙoƙarin a gama da 'yan ta'adda kafin lokacin zaɓe. Kuma ina tabbatar maka, wa inda nake faɗi, ba don waɗannan mutum ukun ba, da Barau da Matawalle da shi wannan, wallahi da yanzu ba za a sake yin maganar mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu a arewa ba. Alkunya muke musu waɗannan mutum uku, da Ribadu da Barau Jibrin da kuma Matawalle. Alkunya muke musu, amma ba don haka ba da tun an shafe babin siyasar mai girma Ahmad Bola Tinubu a arewa, saboda mutane ba sa jin daɗin mulkinsa. Tsaro bai wadace mu ba, ga yunwa, ga rashin aikin yi, ga kuma ɓangaren mu shine mafi lalacewa, saboda ba mu da shugabanni a arewa waɗanda za su nemo a arewan yanci, su nemo wa talaka yanci, su nemo wa kowa da kowa yanci. Amma nan gaba insha Allah, Allah zai ba mu shugaban ƙasar da zai zo ya kawo mana gudunmuwa da ɗauki da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Mun roƙi Allah kuma zai karɓa mana addu'ar mu. Ya Ubangiji, ka kawo mana shugabannin da za su ba mu tsaro, zama mun zama amana a wajensu, mu tsira da dukiyarmu, mu tsira da rayukanmu. Ya Allah, wannan shugaban ƙasa, Allah ka fi mu sani. Allah kada ka bar mu da zaɓinka. Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. Allah kada ka bar mu da zaɓinka dan daraja, kada ka bar mu da zaɓinmu dan darajar sunayenka, dan isa mulkinka, ya rabbal alamina.